الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ya ‘yan uwana.
Don Allah mai kiɗin nan ya bari. Don Allah a bar kiɗin nan.
Mata, al'ummar jihar Zamfara, assalamu alaikum. PDP, PDP, PDP. Jama'ar jihar Zamfara, muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa da ya kawo wannan rana, ranar da ni Dr. Dauda Lawal na yanke shawara akan cewa zan nemi takarar gwamnan jihar Zamfara a ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Da yawan ku kuna jiran wannan rana, yau Allah ya nuna mana wannan rana. Kuma na yi farin ciki da irin ƙauna da aka nuna mun, wanda da ya kamata tun ƙarfe 2 muna wannan wuri, amma saboda tarin al'umman da suka je tarbanmu tun daga 'yan sai yanzu Allah ya ba mu wannan wuri da za mu yi wannan declaration.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
To a gaskiya ba wani abu ya sa har na yadda na ce zan yi wannan takara ba, sai illa kyakkyawar zato da al'umma suke mun a jihar Zamfara a kan cewa idan Allah ya ba mu mulki za mu yi adalci.
Allah ya baka. Allah ya baka.
Kun fi ni sanin irin halin da muke ciki tun daga farko, maganar tsaro wanda ya kai ma mutane ko'ina, yana cin mutane tuwo a ƙwarya. Mun san irin matsalolin da muke fama da su ta kan fannin ilimi. A da idan ana maganar noma, za ka ji an faɗi jihar Zamfara a cikin ɗaya daga cikin jihohin Najeriya wanda kusan suka ciyar da Najeriya baki ɗaya har ma da sauran ƙasashen. Amma yau mun samu kanmu abincin da za mu ci ma yana ƙoƙarin ya gagare mu. Idan muka koma fannin kasuwanci, zan iya gaya muku akan cewa kafin mu samu jiha, a lokacin muna local government, a duk local government ɗin da ke Najeriya, in kuma ka dawo arewa, idan ka cire jihar Kano, Gusau a lokacin ita ce kan gaba wajen kasuwanci banda Kano.
Allahu Akbar. Gaskiya ne.
Amma yau ga kunan kara zube, mazanku da matanku babu aikin yi. Wannan abu ne wanda dole mu zauna mu ga za mu taimake ku, mu tattalo yadda za mu taimake ku ta fannin kasuwanci, wanda abu ne wanda kun saba kuma kuna yi. Idan muka duba yau, mazanmu.
Da matan, ballantana ma matasa, yau ba su da aikin yi. Sun zama mabarata, wanda duk Najeriya in ka je ka ga ana bara, idan ka bibiya za a ga cewa da yawan su 'yan ƙasar Zamfara ne.
Haka nan ne, haka nan ne.
To ba ma wa'annan abubuwan ba, ka koma kiwon lafiya. Yau idan ka je asibitocinmu, ina tabbatar muku wasu asibiti ko da awakin
Ba zan ba kaya ne.
Amma Tsafi ga abin da ke faruwa.
Sai sarkin Fulani.
Wanda yanzu na san na je ni ga naune ba jiyo ba.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
To akwai irin su a ƙananan hukumomin 14 da ke cikin wannan jiha. Abu ne kuma wanda yake dole mu tashi tsaye mu ga ta yaya za mu gyara wannan fanni na kiwon lafiya. Idan zan zauna nan tun daga yanzu kusan har 12 dare, zan iya gaya muku matsaloli, illoli iri iri da wanda muke fama da
Ƙwarai ko, ƙwarai ko.
Alhamdulillah. Abin da zan
Daura ko ba su ko.
Na fito takarar
Ba zan ba kaya ne.
Na fito takarar nan ne don ceton al'ummar jihar Zamfara daga cikin matsalolin da muke fama da su, insha Allah.
Allah ya yarda. Allah ya yarda.
Na yi imani a matsayina na musulmi, mulki na Allah ne.
Allah ya baka.
Shi yake bayarwa ya so da lokacin da ya so.
Allah ya baka. Allah ya baka. Allah ya baka.
Fata na shi ne yadda kuka nuna mun wannan ƙauna, za ku dage ku jajirce ku tabbatar da cewa idan zaɓe ya zo, kun je kun yi zaɓe kuma kun ƙara
Manya da mata.
Mutanen nan da muke tare da su, Allah kaɗai ya san me za su.
Ƙwarai ko.
Amma
Ba zan da ba kaya ne.
kuma zaɓen da kuka yi zaɓe kuma kuka bi ƙuri'un kuka kare su, na yi imani da Allah za mu yi nasara a kan wannan ƙuduri namu. Da ƙudurorinmu da muke da su a kan al'ummar jihar Zamfara. Da fatan Allah ya ba mu sa'a, Allah ya shiga cikin al'amarinmu,
Amin, amin. Ya ƙara shiga, ya ƙara shiga.
Masharanta, amin, mana hasada. Zan tsaya. Sauran al'umma da kuma gidan talabijin wanda ba lallai suna jin Hausa ba ne ba, tunda za a yaɗa ta duniya ba ma Najeriya. Zan ɗan yi takaitaccen jawabi a cikin Turanci don sauran al'umma su fahimci menene burinmu. PDP, PDP. Zan ɗan yi takaitaccen jawabi yanzu da Turanci saboda sauran al'umma su fahimci menene.